Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 9. Cikin ɗan faɗa ta ce, "So kake a rushe auren? Me kake so na faɗa wa babanka? Ko so kake san kana shaye-shaye ko me?" Ya gaura kai gefe ya ce, "Ai bai damu da ni ba, sannan ni yanzu tafiya ma zan yi." Mikewa ta tsaye ta ce, "Tafiya? Gidan uban wa zaka? Najib, hankalin ka ɗaya kuwa?" Waya ya kashe ya zare layin. Ummi ta wucewa, "Hello, Najib, Najib." Jan an kashe wayar ta ɓoye da kallo tare kama kanta da ke sara mata. Ji take kamar kanta zai tsage. Me ke faruwa da ita ne? Daga zuwan su duk garin nan komai yake neman rikice mata. Sadiq tun daga bakin ƙauyen su yara suke bin motarsa da gudu suna shafawa. Jikinsu duk butu-butu kasancewar lokacin sanyi ne, duk jikinsu yayi farfar alamar rashin wanka da shafi mai. Manyan magidanta ko sai ɗaga mai hannu suke yana tsayawa suna gaisawa, haka har ya isa gidansu. Yaran gidan sai ihu suke yi, haka suka shiga ciki. Samarin su fito suna shiga da kayan da ke bayan motar shi ciki. Daga bakin shiga ya ga Goggo sanye take da farar riga t-shirt irin manyan nan, sai dai da ta sa rigar ta koma kalar ƙasa. Ta ɗaura zanin atamfa. Sarki ya tsani ya ganta da shigan nan. Duk ɗinki da kayan da yake aiko mata ba ta sawa sai in za ta fita daga ƙauyen. In yi magana ta ce wai almubazzaranci ne saka kaya a cikin gida. Zama ya kan tabarma suka shiga gaggaisawa da mutane. Yara ana tarba musu alawa da ya siyo katan guda saboda yaran gari. Gogo ta kalle shi ta ce, "Ban ji labarin zaka zo a gun Gali ba." Yana ɗan murmushi ya ce, "Gali wayarsa ai sai a hankali. Wani sayan ai ta neman sa take shiga." Gogo ta ce, "Ai wayan nan ta sama ya sai da ita." Sadiq ya kalle ta, sai dai ganin zuwan sa kenan bai sa ya ce komai ba. Daurewa ya ce, "Baffa fa?" Ta ce, "Tun safe ya fita, kila an jima ya dawo, ko kuma in tura a sanar da shi ka zo." Ta ɗan nisa ta ce, "Ya iyayen naka?" Kalmar nan na bashi mamaki. Murmushi kawai ya ce, "Suna nan lafiya." Cikin jin daɗi ta ce, "Duk ka basu lafiya?" Ya ce, "Eh, lafiya ƙalau." Ta ce, "Oh, duk sanda na ganka sai na kana ƙara haske, lalle mutanen nan 'yan albarka ne. Gashi sun sa duk ƙauyen nan kai kaɗai kake zaune a birni cikin dan ƙariran gida. Sannan ba wai zuwa kake ci rana ba. Ga gidan yanzu an masa siminti, ga Gali har mota gare shi. Ani kam ko cikin bacci na tana da wannan jin daɗin sai na ji ina murmushi." Sarki dan yi ƙasa da kai dan bai ma san me zai ce mata ba. Matan ƙannansa ne suka shiga zuwa gaishe da shi. Gogo sai daɗi take ji, ga gidajen ƙauye sai kawo abinci ake kwano-kwano wai na Sadiq. Inda sabo ya saba duk sanda ya zo haka suke yi mai. Shi yasa shi ma yake siyo katan na sabulu da omo ake rarrabawa. Gogo ta miƙe tana ta amsa kwanuka. Kallon Sadiq ta ce, "Sadiq, ya ka gani? Yanzu na tabbatar da kayi da na sanin cewa da kai zaka dawo ko? In ban da rashin lissafi kana cikin ni'ima, me zaka dawo yi cikin talauci?" Shiru yayi kawai sai murmushin yaƙe yake. Ta ce, "Yanzu za ka ga su Gali dan na san zancen ya kai musu gona. Yanzu duk wannan kaya haka? Kai, zuwanka ya fi min komai daɗi a duniya." Ta yi magana tare da jawo burodi tana buɗewa. Yaran gidansu na da yawa dan matan baban shi uku, yara ko su 18 ne, sannan maza huɗu sun yi aure, mata shida ma haka. Mazan duk a gidan suka tare su ma yaran su duk sun tasa. Mata babansu ɗaya tare su saura biyu. Irin gidan ƙauyen nan ne da ko yaro zai fita tun safe ba wanda zai damu da ina ya je ko me yake yi. Ba za ka ga yaro a gidansu ba sai lokacin bacci. Wasu kuma suna dawowa su ci abinci su fita. Gogo zaune a bakin gadon ƙarfen ta ƙarami da yake mutanen ƙauyen gado biyu suke yi, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sarki na zaune a gefen gadon da take daga gefe, kasancewa ƙasan ɗakin duk tarkace ne na fanteku. Cikin maganar raɗa ta ce, "Sadiq." Kallon ta yayi. Hannu ta miƙa mai, hakan ya sa ya sa hannu aljihu ya ciro kuɗi. Irgawa ya shiga yana mata bayanin wanda za ta ba. Duk da ya san ba lalle ta ba su ba, sai dai bayan da zai yi. Fara'a ta faɗaɗa sosai ta ce, "Kai, Allah ya maka albarka. Duk duniya ba wanda nake da shi kamar kai. Sadiq, Allah ya ƙara ɗaukaka min kai. Kai kaɗai nake alfahari da shi." A hankali ya ce, "Amin." Kansa ya ɗanyi ƙasa da shi kafin ya daure ya ɗago ya kalle ta cikin wani yanayi ya ce, "Gwaggo." Kuɗin hannu take irgawa ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Maganar da muka yi da ke a waya. Ina so inda hali in ne aure na bar." Fuska ta tsuke sosai ta miƙe ta ce, "Ka fito da alama babban ka ya dawo. Sannan kada ka kuskura ko da wasa ka sake min maganar nan. In kuma bakin ciki kake da rahmar da muke samu da ƙarƙashin gato." Tana kaiwa nan ta fita. Fuskar sai ya ɗan shafa sannan ya fito daga ɗakin ya nufi zaure inda babban sa yake zama. Daga bakin ƙofa suka gaisa da su Gali sannan ya zauna ya gaida babban sa. Babban sa babban malami ne a ƙauyen wanda a koda yaushe za ka gan shi a masallaci. Mutane har zuwa gunsa suke suna biyan shi akan ya musu addu'a da sauransu. Inda mutane suke girmama shi zaka sha mamaki. A koda yaushe Sadiq na kokonto akan wannan abin da yake yi, sai dai bai taɓa gani a idonsa ba. Bai kuma ga fuskar yin magana ba. Zama yayi, babba ya kamo hannunsa da alama addu'a yake mai, gani yanda yake ta mai tofi, inda sabo ya saba duk sanda ya zo sai ya mai. Ya fi minti 20 yana yi kafin ya sake shi. Kallon sai ya ce, "Ya mahaifin naka?" Sadiq ce, "Suna nan lafiya." Sun ɗan taɓa hira da tambayarsa karatu, sannan ya miƙo mai jarkar rubutu ya ce, "Wannan na mahaifinka ne." Ya miƙo ne ya ce, "Wannan naka ne." Mahaifinsa na da tsananin zafi, fuskarsa kullum a tsoke take. Magana wa ƙwara Sadiq baya iya yi a gaban shi, haka ma ragowar 'ya'yan. Ya girma sosai dan akalla zai kai shekara 70 da 'yan kai. Duk kuɗin da ke aljihunsa sai da suka ƙare saboda buƙatun gidan. Sai wajen la'asar sannan ya sallama ya bar gidan ya ɗau hanya. A can ɓangaren Najib kuwa sai bayan magariba ya shiga Nijar, Agadez ya wuce gidan abokin Abba, ganin bai san ina ba ne gidan.
Sai da ya zauna a ɗaki sannan ya ƙara kiran Amira. Ita kam yau sam ta rasa me ke damunta, hankalin da take na kan kiran ya Abu, gashi har dare bai kira ta ba. Ita kanta mamakin yadda take ta jiran kiransa take yi. Yanzu ma suna zaune a waje a tsakar gida, zuciyarta duk ba daɗi. Uwan ta kalla wacce ke ta faman wanke-wanke. Ta miƙe tana ƙoƙarin zuwa inda uwanin take. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri ta jawo ta daga lalita ta shiga ɗaki. Daɗi ya kama Aji, ta kalli uwan ta ce, "Ke uwa na, har yanzu ba mushinshinin ne?" Kai ta ɗan girgiza, Aji ta ɗan yi tsaki ta ce, "Dama ina mushinshini zai samu? Uwarki ta aje ki tun kina ƴar ƙarama, ko so ɗaya ba ta taɓa leƙuwa ta ji halin da yake ciki ba. Wa zai aure ki tunda babu tabbas ke ma in kika yi auren zaki iya aikatawa?" Idanun uwani suka ɗan ciccigo, sai dai bata ce komai ba. Hannu ta sa ta share hawayen da ya zo mata, ta ci gaba da aikinta. Amina da sauri ta ɗau wayar bayan ta shiga ɗakin su ta ce, "Ya Abu." Ta kace ya ƙara kama Najib ya ce, "Shi kike nema?" Jikinta ne ya sanyi ta ce, "Ina wuni?" Cikin alamun zolaya ya ce, "Ni ya ma sunan inda kuke?" Cikin mamaki ta ce, "A asibitin daga gama daga nan awa 1 ne zuwa nan." Shiru yana tunanin ya zai yi. Murmushi ya ce, "Sunan asibitin na manta, ya ma? Kin san wani sa'in ga abu a ranka sai ya shige maka." Murmushi ta ce, "Arlit ne. Shi kaɗai ne babban asibiti a can." Dariya ya ce, "Kika faɗa bayan zolaya nake?" Dan dariya ta ita ma ta ce, "Ka dai saba sai ka yi zolaya." Ya ce, "Shin a inda nake?" Ƙasa da kanta kamar yana ganin ta ce, "Tare kuke da ya Abu?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Sadiq ba zai samu zuwa gobe ba saboda wani ɗan aiki da ya tsaye da shi." Ji ta zuciyar ta ba daɗi. Sai dai ai dama bawan Allah take son gani ba Sadiq ba. Muryar Najib ta ji ya ce, "Ba kya so na zo?" Da sauri ta ce, "A'a, ni ban ce ba." Dan dariya ya ce, "Wasa nake." Ita ma dan dariyar ta yi. Ya ce, "Zan shigo gobe da safe." Ta ce, "In ka zo ƙauyen mu kawai ka tambayi gidanmu, in kuma ba gane ba sai ka kira ni." Ya jinjina kai sannan suka yi sallama. Fitowa ta yi tsakar gida, kazar da Aji ta fige ta kalla, wai duk na shirin zuwan bawan Allah ne. Ɗakin Aji ta nufa don sanar mata shi kaɗai zai zo gobe. Tana ƙoƙarin yin magana ta ji muryar Aji tana cewa, "Wato da yake ba mai auren uwani ba ne zai zo shi yasa ka dage baka da kuɗi ko? Daɗin da dai mahaifiyar ka ya taimakawa ba tawa ba." Kawai ce, "Wai gidan Allah duk wani abin neman faɗa sai kin yi shi? Na faɗa miki bani da kuɗi, sata yake so ne ko me? Ki da yake da hali ba gashi kin yanka kaza ba?" Aji cikin faɗa ta ce, "Wannan ai tawa ce, kai me ka kawo? Ko kunya ma baka ji mutumin da ya ta kashe ma kuɗi ka kasa ba da wani abu a tare shi?" Kallon da ya ce, "Wai kiran tsuwa ce baki sani ba? Tun jiya nake yawon neman kuɗi ban samu ba. Ina yake so na samu? Da alama ku mata ku ne kuke hura wa mazan ku ta har suke zuwa su faɗa sana'ar da ba ta dace ba." Tsaki ya fito daga ɗakin ransa a matuƙar ɓaci. San bai ma kula da Amira da ke tsaye ba, ita kan ɓangaren inna ta nufa da sauri. Zama suka yi tana mata hira, daga baya uwan ta zo ita ma suka ci gaba. Sai dare sosai suka koma ɗakin su. Yau tun safe Aji ake hidima, rabon da a ci shinkafa a gidan an daɗe, amma yau sai da ta aika aka siyo mata. Mubarak ne ya shigo gidan hannunsa ɗauke da roba cike da tumatir. Amira na zaune tana gurza kafa da dutsen goge kaushi ya shigo. Dariya ya sa yana kallon ta ya aje robar ya ce, "Lalle Amira, wato hidima ta yi hidima. To in kika je gunsa da faso guduwa zai yi?" Ruwan da ta ɗebo a kofi ta watsa inda yake, da sauri ya matsa yana dariya ya ce, "Ina ma bai faɗa miki zai zo ba, kawai ya ganki ya gaya gaya ce baya yi." Yi magana yana dariya sosai. Amira ta zabga mai harara ce, "To dan bakin ciki, to daɗin ta bai ji shawarar ka ba." Jiya an kwaɗa mai abu a bayan kansa, da sauri ya juya tare da riƙe gun. Aji ce ta juya inda take aiki. Da sauri ya kalli Amira. Gwalo ta mai ya dan shafi gefen kansa ya koma kusa da Aji ya ce, "Ajin mu wasa nake yi, ani na fara bata shawarar mata goge kafa sannan ta ci jan baki." Aji ta kalle shi ta ce, "Ka ci ma umman ka na gode da gudunmawa." Juyawa kusa da Amira ya wacce ta miƙe cikin raɗa ya ce, "Allah ya sa ka ga tsoho mai farin gemu." Da ƙarfi ta ce, "Aji, Mubarak na magana." Ai a guje waje har yana barin ɗayan takalminsa, ya dawo ya ɗauka ya koma da gudu. Kai ta girgiza ta ce, "Wayyo, matan Mubarak akwai aiki a gaban ki duk da ban san ki ba." Yau Amira an dage ita da uwana ana ta zuba kwalliya, sai an yi sai a ce bata yi ba a goge a sake wata. Amira ta haɗe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Uwani, duk baƙin kwallin na ya sa na koma baka sosai." Uwan ta ɗan guntse dariya ta ce, "Ki sake wanke fuskar ki. Ɗazu na ƙarar da sabulin ina ta faman sa a fuska, ga Aji ta ce shi kaɗai gare ta." Zani uwan ta jawo ta ce, "Mu je waje na jiƙa shi da ruwa mu goge." Haka suka yi ta hidima sai da kira aka haƙura da kwalliya ɗaya. Kawu ne ya shigo gidan hannunsa ɗauke da sabuwar tabarma. Aji ta haɗe fuska ta ce, "Ina ka samu kuma?" Yana dariya ya ce, "Arowa ne, in ya so in ya tafi sai a maida." Kai ta girgiza cikin takaici kafin ta ce, "Aƙalla ma rage takaici." Yau kam sun sha hidima ko in ce suna sha. Shi kam Najib sai da ya je ƙauye biyu sai a ce ba nan ba ne sai a tura shi wani. Yanzu ya taho na uku, ran shi duk ya gama ɓaci. Tsayawa ya sai da ya bushi taba sannan ya samu nutsuwa ya gangaro. Tun a wajen gari yana tambaya aka ce mai nan ne ƙauyen sa Amira wanda Abu ya zauna. Dan dabarar da yake nan gun neman ƙauyen. Abba kufle ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ina ya kwana?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Kai Sanet a gida ya kwana mana. Ɗazun nan da ya fita asuba ya ce min zai je wani wuri." Kallo sosai Abba ya mata ya ce, "In har baki sai ta ɗanki ba wallahi ki faɗa mai shirya fuskantar ɓacin raina." Yanayin fuskar ta ne ya canza ta ce, "Wai Alhaji sai yaushe zaka daina cewa ɗanki ɗanki? In har Najib ya laifi sai dai ka ce wani ɗanki?" Shi ma fuskarsa a haɗe ya ce, "Duk lalacewar da ya laifin wane ne?"
Wallahi zan iya jure duk wani iskancin shi, amma ko da wasa in har ya fara shaye-shaye ko bin mata, to lallai shirye ban min gida. Shiru tai, sai dai fuskarta ta nuna tsantsan ɓacin rai ƙarara. Kamar ba za ta yi magana ba ta daure ta ce, "Alhaji." Yanda ta kira sunansa ne ya sa bai amsa ba, sai kallon ta da yi. Ta ɗan ƙara yin shiru kafin ta ce, "Na daɗe ina tambayar, kuma yau ma ita zan sake. Sanad, me yasa sai Sadiq?" Kallon ta yi sosai, sai kuma ya ɗauke kai ya kurɓi ɗin da ya sha kayan ƙamshi wanda ke gaban shi. Ta nisa ta ce, "A duk almajiran duniya me yasa sai Sadiq?" Yanzu ma bai kula ta ba, sai miƙewa da ta ga yayi ya ce, "Ba zan samu zuwa ba sai ana gobe ɗaurin aure." Miƙewa ta da sauri ta ce, "Auren nan fa?" Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Kallanta ya ce, "An fasa komi?" Ido ta ɗan rintse ta ce, "Hala har yanzu ba ta son Najib." Fuska ya ɗore sosai ya ce, "Menene?" Ta ce, "Hakkunciyar rashin lafiya ta yi akan ba ta son Najib. Shine hankalin mamanta ya tashi, ganin haka yasa ta ce a haƙura." Wani kallo ya ma Ummi kamar zai yi magana, sai kuma ya fita. Mota ya shiga, PA ɗinsa ya ja suka wuce. An cika a bakin gidansu Amira sai kallon bakon ake yi, da jibkan haushin kanshi ne ya kama shi, dan bai san talaucin ya kai haka ba. Uban mai Sadiq yayi a garin nan? Shi ji ma kansa yana juyawa saboda yanayin shigarsu da datti, da alama sai wata ko sati suke wanka. Kawu ne ya fito baki haku ne mika mana Najib hannu yana murna, yana cewa, "Lale lale." Najib ji yake kamar zai ihu, haka ya mika masa hannu suka gaisa. Kawu daɗi mai yawa ya ce, "Kai ne ko bawan Allah mai taimako?" Najib ya ɗan rusuna yana ɗan sosa ƙiya, shi a dole shi ne. "An ce ba tare kuke da Abu ba ko?" Najib ya sake ƙasa da kai cikin ladabi ya ce, "Eh, wani aiki ya ɗan riƙe shi." Hanya ciki ya nuna mai, uwan ta koma ciki da gudu ta kalli Amira wacce ta ci kwalliya aka lallaɓa kai kamar amaryar da aka kai gidan miji. Ta yayi ta ce, "Amira, kin gan shi kuwa? Yadda kika san aljani." Kunya da daɗi suka ƙara kama Amira, ta rufe fuskar ta wai kunya. Aji kam da ke leƙe ta katanga ganin Najib ya sa duk ta rikice. Ciki ta shigo inda su uwani suke, ta ce, "Uwani, anya ba aljani ba ne?" Yau ce rana ta farko da Aji ta yi wa uwani magana cikin daɗin rai haka. Uwani cikin jin daɗi ta ce, "Ni ma abin da na ce kenan." Amira ta ƙara rufe fuska, daɗi duk yana neman kashe ta. Najib ya shigo yana ƙara kallon gidan, a ransa ya ce, "Me kake yi, Najib? Kana babban yaro kana zama a nan?" Kawu ne ya katse shi ya ce, "Zauna ka huta, bari na turo inda ake kenta ka ganta. Aiki kenan da ka sai mana ba ƙaramin taimako yake mana ba." Murmushi ya ce, "Ba komai." Kawai ya zauna ya ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A koda yaushe ni sallah sai ne maka addu'a. Mun gode, mun gode, har ba mu san godiyar da za mu maka ba." Yana murmushi ya ce, "Ba komai, ai taimakon kai ne." Daɗi sai ƙara kama kawai yake yi. A jiki ta fito duk ta rasa ma abin da ya kamata ta yi. Kawai ta tsuguna ta ce, "Ina wuni?" Kawai ne kalle ta dan bigi kafarta. Da sauri ta miƙe ta ce, "Au, sannu da zuwa." Najib ya kasa da kai ya ce, "Ina wuni?" Ta kalle shi tana dariya ta ce, "Sannu sannu, yau Allah ya yi mun ganka." Najib ya guntse dariya, lalle mutanen nan gida humai ne. Ko da yake dan ƙauye fa aka ce, dan ƙauyen ma irin su wanda suke Sahara. Wani ce ta katse shi tana gaida shi, kallon ta yi a ransa ya ce, "Ba laifi, in suka dan samu gayu za su dan fito." A fili cikin kokonto ko ita ce Amira ya amsa. Aji ta ce, "Je ki ce wa Amira ta fito su gaisa." Jin haka yasa ya ɗanyi ajiyar zuciya, akalla ba ita bace kenan. Sadiq wanda ya kwana a hanya sai yanzu Allah ya sa ya iso. Shagon katin nan ya tsaya suka gaisa sannan ya ƙaraso. Fuskarsa cike da fara'a, yana ji a jikinsa ya kusa ɗauke Amira su yi rayuwa. Murmushi yana hango ta yadda za ta zara ido ta ce, "Lalle ma ya Abu, dama kai ne?" Dariya ce ta bayyana a fuskarsa sosai, wanda bai kula da akuyar da ta taho ba. Da sauri ya birki sannan ya leƙa ta windo. Ganin bai bige ta bai sa shi sake dariya. Lalle Sadiq, duk tunanin soyayya ne haka zai saka bige akuya? Amira ce ta fito ta tsuguna daga ɗan gefe ta gaishe shi. Najib wanda ya zuba mata ido su Aji suka kalla, cikin jin daɗi suka miƙe suka ba su wuri. Shi kam Najib kallon fuskar ta kawai yake. Dariya ya sa wanda tun daga cikinsa ya soma ta. Amira ta sake kallon shi ta gefe. Daurewa ya ce, "Daɗi nake ji yau Allah ya sa kin gana na ganki sosai ni ma." Yana magana yana haɗiye dariya. Amira cikin kunya ta ƙara sadda kai, Najib a ransa ya ce, "Sadiq, you are really crazy." Daurewa ta kalle shi ta ƙasa, kin Najib take ƙara kallo tana mamakin yadda Allah ya halitta mai kyau haka. Ita kan bata taɓa ganin mutum mai kyansa ba. Juyaye suka haɗa ido, bakin nan ya ci jan baki ga zanen uku uku a gefe. Kai ɗan rangwaɗa cikin salon da ya saba na yaudaran mata ya ce, "Da alama yau ba za ki bani na motsa ba." Kan da ta yi ƙasa da shi da sauri ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda baki gaji da gani na ba mana." Hannu ta sa ta rufe fuskarta, Najib wata dariya ya ƙara sawa. Miƙewa ta kawo mai abincin da aka shirya mai. Kallon kwanukan yi, shi kan baya ji ko ruwa zai iya sha a ƙauyen nan. Kamar daga sama wani ɗan matashi ya shigo gidan da gudu, tirse yana kallon Najib. Amira ta ajiye kwanon sha wanda aka saka ruwan sha a ciki ta ce, "Mubarak, me hakan?" Kallon Najib ya sake ya ce, "Wai shi ne?" Ta ɗanyi ƙasa da kai tana murmushi. Yawan bakin sa ya haɗiya ya ce, "Mutum ne kai ko?" Najib ya ce, "Wa?" Gefen kansa ya ɗan shafa ya gyara tsayuwa ya ce, "Mubi Mubarak." Najib yana ƙoƙarin magana Mubarak ya ce, "Amira, ba wannan ba, ya Abu ya zo." Ido Najib ya zaro cikin mamaki. Amira da sauri ta ce, "Ya Abu?" Najib ta kalla wanda ya murmushi ya ce, "Surprise." Ta ce, "Me kenan?" Ya ce, "Irin baki zata ɗin nan ba." Kunya ce ta ƙara kama ta. Miƙewa Najib ya ce, "Yana ina?" Hanyar wajen Mubarak ya nuna mai. Sadiq da ke tsaye a jikin motar Najib tun isowarsa ya zuba mota ido yana tunanin abin da ke faruwa. Gabansa ne ya shiga faɗuwa ganin Najib ya fito daga cikin gida.
Jiya kansa ya fara juyawa, hannunsa da ƙafafunsa sun fara karkarwa. Me Najib yake a nan? Amina ce ta fito tana murmushi ta ce, "Kai ya Abu, maimakon ku taho tare, kai dai sai kayi tsokana kake jin daɗi." Duk inda ya so ya magana ya kasa saboda kwakwalwarsa ta kasa tantance mai abin da ke faruwa. Kawu ne ya fito jin an ce Abu ya zo, yana dariya shi ma ya ce, "Kai Abu, lale lale, yau dai kun biya mu ka kawo mana bawan Allah nan mun gani. Ko yau Allah ya daure na, alhamdulillah." Tun da kalmar bawan Allah da aka kira Najib ya ji wani dum, idanunsa sun yi ja sun mai nauyi. Najib ya dan ƙaraso ya bugi kafaɗarsa ya ce, "Ka dage sai na fara zuwa sun ganni kafin ka ƙaraso, yanzu hankalinka ya kwanta?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Sadiq kawai ke maimaitawa a ransa kenan. Me ke faruwa? Wani irin sarawa ya ji kanshi yana yi, sam idanunsa ba sa gani sosai. Najib ya kama kawai ya tura shi cikin motarsa, shi ma ya shiga. Jaye suka yi bayan gari sannan ya fakin da ƙarfi. Ƙofar mota ya buɗe sannan ya zagayo inda Najib yake. Ya buɗe yana mai wani kallo. Gida ɗaya Najib ya ɗaga sannan ya fito. Ido kawai Sadiq ya zuba mai, ya maka cewa komai, don ko a mafarki bai taɓa kawo wannan abin zai faru ba. Najib kam daɗi sosai ya kama shi. Lallai yau yayi nasara don bai taɓa ganin Sadiq a cikin irin wannan yanayin ba. Zuciyarsa ce ta yi wasai, yau ce rana ta farko a rayuwarsa da yake ji ya kare Sadiq, wanda hakan ya ƙara sanya cikin wani jin daɗi mara misaltuwa. "Najib, me kake a nan?" Kalmar da Sadiq ya daure ya faɗa kenan. Wani banzan murmushi ya mai ya ce, "Duk wahalar da na sha wajen taimakawa budurwa ta, me laifi in na zo ganin ta?" Kallon tsannan mamaki Sadiq ya mai, a hankali ya maimaita, "Budurwa, taimako." Najib ya dan dafa jikin motarsa ne ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Faɗa min, da kuɗin wa ka taimaka musu?" Bai jira amsa bai ɗaga kafaɗa ya ce, "Ni na turo maka ka taimaka musu. Sannan duk wani abu da kai musu da kuɗin mahaifina ne. Yanzu tambayar da zan maka shine, kai ne ka taimake su kenan ko ni?" Bai san sanda wata dariya ta rufe shi ba, wanda kana gani ka san ta takaici ce. Sannan ya ce, "Amma bashi a ce duka kuɗin naka ne na taimaka musu da shi. Me naka a ciki? Ka san ta ne? Ko san ta kake?" Ta kuwa ya zo inda yake tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Da sau da rashin sa menene nawa a ciki? Abu ɗaya na sani shine na ga na ruguza maka rayuwa, ka ɗauki kafa da kanka ka bar gidanmu. Sai yaushe ne ni da gidanmu zan zauna ina neman mahaifina ya dube ni? Sai yaushe zan yi abu ba tare da tunaninka ba?" Idanun Sadiq ne suka kaɗa sosai suka yi ja. Ya ce, "In har matsalar ka ni ne, to ya tsaya iya kaina. Kada ka sa rayuwar wasu a cikin matsalar da ba su da haƙƙi a ciki." "No, no, no, no." Najib ya faɗa yana ɗan girgiza yatsarsa ya ce, "Na daɗe da fahimta in har ina son na ma illa, to na raba ka da abin da kake so kamar yadda ni ma ka mun." Dunkule hannunsa da ke da alama naushin Najib yake shirin yi. Gani ya Najib ya ɗanyi bayan yana dariya irin da wulaƙanci ya ce, "A kira Amiran nan a tambaye ta. Da ni da kake ɗaukar kuɗi na kake ƙarya da sunan taimako, sannan da ni da mahaifina yake sanar da naka mahaifin yake boka a ƙauye, wa take so?" "Boka?" Sarki tambaya tare da katse shi. Najib ya mai kallon sama da ƙasa ya ce, "Faɗa min. Wanda yake zaune a buzu yana wa mutane duba suna biyan shi kuɗi, yana ikirari da sunan yana musu addu'a, menene shi?" Sarki yayi kansa ya ƙara nauyi, bakinsa na rawa ya sake maimaita, "Boka." "Najib, wai sai shine zaka girma da yin magana da ba ta da tushe?" Najib ya sa dariya ya ce, "Kafa kare na min hankali malam. Ai kai ma ka san bokan ne, in ba boka ba ne me za a kira shi da shi?" Jiya kansa na wani irin juyawa. Najib ganin da alama ya ci galaba ya sa ya ƙara matsuwa kusa da shi ya ce, "Abba da kaji bashi da zance sai na malam malam, malam ya ce ya kaza, malam ya ce ya kaza. Wa kake tunanin malamin?" Hannu Sadiq ya sa ya ci kuma rigarsa, ransa ya kai makura sosai gun ɓaci. Najib ya ce, "Sannan abu mafi muhimmanci shine ka koma ka ƙara binciken tsatsanka. Don Ummi ta tabbatar ma akwai ƙazantacce abu a tattare da kai." Ya ɗan daga kafaɗa tare da ɗage hannu ya ce, "Wa ya sani ma ko?" Sai kuma ya shiru. Da ƙarfi Sadiq ya tura shi baya wanda saura kaɗan ya faɗi. Tsayuwarsa ya gyara ya ce, "Ya, mu je a sanar iyayenta? Sannan kai ana ka tunanin iyayenta za su yi dasa baka idan suka ji daga gaskiyar rayuwarka?" Hannunsa ne suka fara rawa, jiya kafafunsa na neman kasa ɗaukarsa. Kamar a mafarki ya hango Amira tana nufo inda suke. Idanunsa kawai ke limshewa yana buɗe su da kyar. Amira ce ta ƙaraso inda suke, don haka kawai ta samu hankalinta da kasa kwanciya bayan sun taho. Kallon Sadiq ta sannan ta kalli Najib, ta ɗan matsa kusa da shi ta ce, "Ya Abu, shine bawan Allah ɗin?" Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.